'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu muna tafe da wani gagarumin albishir cewa sojojin Najeriya sun ci wata babbar nasara akan 'yan ta'adda a jihar Borno, a inda aka halaka mutane da dama daga cikin 'yan ta'adda maɗauka makamai waɗanda suke kashe fararen hula kuma su yaƙi a jami'an tsaro. Jaridar Legit ta rawaito cewa rundunar sojojin Najeriya ta halaka wasu manyan 'yan ta'adda a jihar Borno. Hakanan sojoji sun kuɓutar da mutum 55 daga hannun 'yan ta'addan a tsakanin 18 zuwa ga 30 ga watan Yuni, a cewar hedikwatan tsaro. Haka kuma an kwato bindigogin AK-47 guda 44, PKT-2, bindigogin yaƙi da jiragen sama guda bakwai, manyan bindigogi bakwai, alburusai masu yawa iri daban-daban daga hannunsu. To amma mu lura da inda aka ce sun kwato bindigogin yaƙi da jiragen sama, ba ana nufin wato har da jirage ba, a'a, ana nufin bindigogin da ake amfani da su wajen harbo jiragen sama, a haka Hausar ta zo. To saboda haka mu fahimci wannan. Wato dai a taƙaice 'yan ta'addan suna ɗauke da makamai masu hatsarin gaske. To bisa taimakon Allah sojojin Najeriya sun ci nasarar kashe waɗannan 'yan ta'adda kuma sun yashe makamansu. Muƙaddashin daraktan ayyukan labarai na tsaro, Brigadier Janar Bernard Onyeuko, ya bayyana hakan a lokacin da yake ƙarin haske kan ayyukan sojoji a duk faɗin ƙasar tsakanin 18 zuwa 30 ga watan Yuni shekara ta 2021. Ya ce ayyukan sun haifar da 'ya'ya masu idanu ta ɓangarori daban-daban a duk faɗin ƙasar. Ya ce sojoji sun gudanar da ayyukan kwanton ɓauna, ayyukan kakkaɓa tare da amsa kiraye-kiraye masu wahala, sannan sun daƙile hare-haren ta'addanci a wuraren da sojoji ke ciki. Kakakin hedkwatar tsaron ya ce ɓangaren rundunar sojojin sama na Operation Haɗin Kai ya kuma gudanar da jerin ayyukan sa ido kan ayyukan leƙen asiri da kuma aikawa da saƙonni don bayyana tare da lalata mafakar 'yan ta'adda da kuma kayan aikinsu. Janar Onyeuko ya ƙara da cewa sojojin na ci gaba da fatattakar wuraren Boko Haram ISWAP a duk inda suke gudanar da aikin. To jama'a, wannan shine halin da tsaro ke ciki a yanzu. Kun ga kenan ana samun ci gaba. Nasara tana ta samuwa, kuma hakan yana da alaƙa da albarkacin addu'o'in da muke wa jami'an tsaro. Da haka muna ƙara kwaɗaitar da 'yan uwa da mu dage da yin addu'a ga sojojinmu, jami'an tsaro, gwamnati da kuma ƙasa baki ɗaya akan Allah ya bata zaman lafiya, su kuma ya ba su nasara wajen daƙile shirin dukkan wani maƙiyin zaman lafiya. A kullum nasarori sai samuwa suke, kama daga kan kashe shugaban 'yan ta'adda, ko kuma mu ce shugaban 'yan ta'adda da yawa kansa kisan gilla, har ta kai ga yanzu kuma gashi an kama Nnamdi Kanu, shi ma kuma wancan Sunday Igboho, kun ga yau muke jin labarin cewa an damƙe matarsa, an kama matarsa. To tunda matarsa ta zo hannu, da sannan shi ma din zai zo hannu. To duk ire-iren waɗannan 'yan ta'adda, in Allah ya da sannu za a ga bayan su. Sannan kuma ma kar manta cewa akwai manya-manyan kwamandojin ƙungiyoyin ta'addancin Boko Haram wanda gwamnatin Najeriya, sojojin Najeriya suka ci nasarar kundume su, suka yi musu kisan ƙare dangi a dajin Sambisa. To haka a daidai lokacin da 'yan ta'adda suka haɗe kai, wato tsakanin 'yan ta'addar Boko Haram da ISWAP suka haɗe kai, suka sanar da cewa sun yi mubaya'a, sun haɗe kai ƙarƙashin shugaban a ƙungiya ɗaya, za su kuma gudanar da hare-hare kamar yadda suka saba. To a daidai lokacin sun tafi can, wala Allah suna ƙoƙarin ma fita ne daga Najeriya, sun kusan fita sun kai tafkin Chadi. A nan gurin sojojin Najeriya da na Chadi suka yi musu ƙofar rago, an musu ɓanna mai munin gaske, a inda aka kashe adadi mai yawa, aka kwashe makamansu. To kullum abin da yake ta faruwa kenan. Haka idan ka je jihar Sokoto, muna ta samun rahotanni nan ɗin ma dai sojoji suna ta cin nasara akan 'yan ta'adda. Akwai rahoto da muka samu a yau ɗin nan, a rundunar sojojin Najeriya ta bayyana nasarar da ta samu akan 'yan ta'addan da ke ainihin dazukan da ke Zamfara. An kashe adadi mai yawa na 'yan bindiga, sannan an ɗebe makamansu. To duk irin waɗannan abubuwan nasarori ne manya-manya wanda Allah Subhanahu wataala yake ta bayarwa a wannan tafiyar. Da haka mu ci gaba da addu'a, in Allah ya yarda nan da ɗan wani lokaci kankane za ku ji ayyukan ta'addanci sun zama tarihi a ƙasar mu Najeriya.